الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammaci yau, yammaci na 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Karatunmu na tafsirin Alƙur'ani, muna cikin Suratul Baƙara, mun kwana akan aya ta 249. A yau za mu tashi akan aya ta 250 daidai a cikin wannan surar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani mai girma, kuma haka muna addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muka fahimta a cikin wannan Alƙur'ani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
فهزموهم.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Muna cikin ƙissar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hakaito mana, ƙissar Bani Isra'ila, wani ɓangare daga cikin Bani Isra'ila, wanda a cikin wannan ƙissar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin yadda ya shugabantar da Taluta a kan Bani Isra'il. To sai ya zama a wannan lokacin ga Taluta shine shugaba, sa'an nan kuma suna da annabinsu wanda duk wani wahayi da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi, zai yi ta wannan annabin, sa'an nan sai annabin idan abin da ya kamata a sanar da shugaba sai a sanar da shugaba. Amma a wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki ya raba musu, akwai shugabanci daban, sa'an nan kuwa akwai ɓangare na annabta daban, amma dukkan su nan muƙaman suna cikin Bani Isra'ila. Bayan Allah ya jarabci wa'anda za su tafi yaƙi tare da Jaluta, ya ware na warewa, an fitar da waɗanda suke duk za su kawo rauni a cikin wannan yaƙin, An tabbatar duk yanzu waɗanda suke zuwa wannan yaƙin mutane ne waɗanda suke masu ƙarfin imani, sa'an nan kuma waɗanda suke masu tsoron Allah, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce su ba su saɓawa. To yanzu al'amari ya kai ga za a yi mubaraza, za a yi fito na fito tsakanin rundunan Ɗaluta da kuma wanda yake Jaluta. Shi kuma Jaluta shine shugaba na wancan ɓangare na kafurai waɗanda suke masu bautan gumaka. Saboda bautan gunki, ko ashe masu bautan gumaka su ne tatattun kafurai waɗanda ba su da wani alaƙa da imani ko da ƙanƙanuwa. Saboda su, alal misali, idan aka ce Yahudawa suna alaƙa da imani, sun yi imani da Allah, sun yi imani da wani ɓangare na manzannin Allah, haka nan mala'ikun Allah, haka nan ranar gobe kiyama, da abubuwa da yawa dai da musulmai suka yi imani da su, su ma sun yi imani da wannan. Haka nan su ma nasara. Amma idan aka ce mushrikai masu bautan gumaka, su ba su da wani kaso na imani ko da kaɗan. Ba su yi imani da Allah ba, ba su ma yadda ma akwai Allah ba, ba su yi imani da ranar gobe kiyama ba, ba su san ma menene mala'iku ba, ba su san kuwa manzanni ba. To Allah Maɗaukakin sarki ce walamma barazu, a yayin da suka yi fito na fito. Albirazu shine fitowa fili, ina ganin ka kana ganina, wannan sai a kira shi albiraz. Shi ya sa wani lokacin ake kiran almubaraza. Walamma barazu li Jaluta, a yayin da suka bayyana ga Jaluta wa junudihi da sojojinsa, qalu, sai su wa'annan wato cikin Bani Isra'ila wa'anda suke masu imani wa'anda ke tare da Ɗaluta suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabran, ya Ubangijinmu ka kuraro da haƙuri a kanmu, wa thabbit aqdamana, sa'annan kuma ka tabbatar mana da diga-diganmu, wansurna alal qaumil kafirin, sa'annan kuma ka ba mu nasara akan mutane waɗanda suke kafurai. Kun ga waɗannan addu'o'i guda uku, addu'o'i ne waɗanda suke da muhimmanci, saboda faɗinsu rabbana afriq alaina sabran, abu na farko ana buƙatar haƙuri a dukkan wani abin da za a zartar a nan rayuwa ta duniya, musamman abin da yake alaƙa da aiki na ibada, sai ɗan adam ya yi haƙuri. To sai suka amfani da cewa ya Ubangiji ka kuraro mana da haƙuri. Kun sa idan aka ce kurarawa, wato al'ifragu ya fi da su ce ya Allah ka ba mu haƙuri, ya Allah ka arzuta mu da haƙuri. Shi al'ifragu abu ne wanda ake zubarwa, shine ake cewa al'ifrag. To suka ƙaddara wannan haƙurin, Allah ya mai da wannan haƙurin tamkar ruwa. Yanzu idan aka tsaya saman kanka aka zubo maka ruwa, da wuya a samu wani ɓangare da jikinka inda wannan ruwan ba zai taɓa ba. Amma idan aka ce an baka abu, ta iya yiwa ya zauna a wani ɓangare, wani ɓangare ko ba zai samu ba. To shi yasa suka buƙaci suka yi amfani da wannan lafazi na al-ifrag. Allah Maɗaukakin sarki ya kuraro musu da haƙuri, ya zubo musu haƙuri, ya zamana jikinsu sama da ƙasa, gaba da baya, gaba ɗaya haƙuri ya mamaye. Ba shi kenan ba? To, rabbana afrigh alaina sabran, suka sake cewa wa thabbit aqdamana, ka tabbatar mana da diga-diganmu, saboda a yaƙi ana buƙatar abin da zai tabbatar da diga-digai, ƙafafu su tsaya ba karkacewa, sa'an nan kuwa ba motsawa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Mala'iku ku je don ku tabbatar da wa'anda suke masu imani. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan min wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Dan wannan ruwan da za a yi ruwan sama ya zama hanya ce ta tabbatar diga-digan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka a yaƙi ana buƙatar abin da zai tabbatar da ƙafafu su tsaya. To suka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wannan kyautar. Suka sake cewa wansurna alal qaumil kafirin, ya Ubangiji ka ba mu nasara akan mutane waɗanda suke kafurai.
Wannan kalimar wato suna buƙatar a ɓangare guda su nuna wa Allah Maɗaukakin sarki cewa su bayinsa ne, kuma suna kan ɗa'arsa daidai gwargwado. Amma wa'annan abokan gabansu da za su yi faɗa da su a yanzu maƙiyan Allah ne, shi yasa suka ce kafirai. Kun ga dan su ƙara kuɗaitar da Allah Maɗaukakin sarki kan cewa ya yi watsi da al'amarin wa'ancan abokan nasu, abokan gaban nasu, ya taimaka musu a kansu, tunda an siffanta su da cewa kafirai ne, to ba buƙatar Allah Maɗaukakin sarki ya ba kafuri nasara ko ya faranta wa kafuri rai a lokacin da zai wulaƙanta bayin Allah waɗanda suke muminai. To abin da yasa suka yi amfani da waɗannan addu'o'in, saboda gudun yaƙi yana daga cikin manya-manyan kaba'irai kamar yadda muka sani. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta yaƙi, sa'an nan kuma ya haramta idan mutane suna iya tsayuwa su yi wannan yaƙi. Duk wanda ya gudu a yaƙi ya aikata kaba'ira. Ba don komai ba, saboda a nuna su bayin Allah muminai jarumai ne. Yaushe kuma Allah Maɗaukakin sarki zai zaɓe ku, ya ce ya yarda da ku, ku ce kun yarda da Allah, sa'an nan a zo yaƙi inda yadda abin da kake fuskanta na fargaba shi ma abokin gaban naka yana fuskantar wannan. Idan mutuwa kake tsoro, shi ma rai guda ɗaya gare shi. Ko an ce maka shi kafiri yana da rayuka da yawa, za a kashe shi ya sake tashi. Kai ma mutuwa kake tsoro, shi ma yana tsoron mutuwa. An gane ko? Idan rauni ne kake tsoro, to shi ma yana jin tsoron raunin. Ya aka yi kai wanda aka kwaɗaita ka da aljanna cewa idan ka mutu ma aljanna zaka, idan aka raunata ka lada za ka yi samu, idan ka shiga laba kuma ka samu riba biyu. Kai ka kasa haƙuri wanda bai da sakamako ko da ɗaya cikin waɗannan, idan ya mutu wuta za shi, idan ya kashe ma ya ƙara wa kansa zunubi, ya fi ka ƙarfin hali da jimrewa da dagewa akan faɗa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce hakan ba daidai ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wattawalli yawma zahfi yana daga cikin manya-manyan zunubai masu halakarwa, juya baya a ranan da ake yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. To shi yasa wa'annan mutanen Ɗaluta suka zage suka yi wa'annan addu'o'in, Allah subhanahu wataala abu na farko ya tabbatar da su, ya zama na gudu ban da su. Sa'an nan kuma Allah ya ba su haƙuri. Babban abin da ake buƙata, zuciya ta zama ta natsu, ta kwanta da lamari, ta samu haƙuri. Sa'an nan kuma wa'annan abokan nasu gaban nasu kafirai ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura musulunci akan kafirci. Wannan kuwa kun ga addu'o'i ne wa'anda ba makawa Allah Maɗaukakin sarki zai amsa wa'annan addu'o'in. To shi yasa aya ta gaba sai Allah ya ce fahazamuhum, wato sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce nan da nan sai aka karya lagon wa'annan abokan gaban nasu wasu kafuran nan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara akan kafurai. Shi yasa amsar wannan addan sai ya zo da fa'i. Fa'i yana hukunta cewa suna gama addu'a Allah na amsa musu wannan addu'ar. Shi yasa a cikin Anfal Allah ya ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ku tuna a lokacin da kuka nemi taimakon Ubangijinku, nan take sai Allah Maɗaukakin sarki ya amsa muku. To Allah ya ce fa hazamuhum bi iznillah. To kafin nan kun ga akwai buƙatar a kowane lokaci kenan idan mutum zai yi addu'a yana da kyawu ya yi tawassuli da waɗansu ayyukansa na ibada da yake gabatarwa. Kamar yadda su a nan sun yi tawassuli da cewa sun yi imani da Allah, sa'an nan kuma suna bauta wa Allah, yanzu kuma sun fito yaƙi don ɗaukar kalimar Allah. Shi yasa daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma laka aslamna wa bika amanna wa alayka tawakkalna wa bika khasamna wa bika qasamna. Sa'annan sai a ci gaba da sauran abin da za a roga. Amma bayan bayyana Allah Maɗaukakin sarki, ya Ubangiji, a gare ka muka miƙa wuya, mun yi imani da kai, mun yi dogaro da kai, da kai da sunanka muke rantsuwa, saboda kai ne muke gardama da mutane. In kaga muna gardama saboda kai da addininka ne. Ya Allah ka ba mu kaza, Allah ka ba mu kaza. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin waɗansu mutane guda uku da suke tafiya a zamanin Bani Isra'ila. Suka je dare ya musu, suka shiga wani kogo, sai dutse ya faɗo ya zo ya toshe wannan ƙofar.
Ɗaya daga cikinsu ya ce, to yanzu kun ga ba abin da zai iya fitar da mu daga shi wannan ramin sai dai mu mutu mu rube a nan, ba wanda yake da labarinmu, sai dai kawai mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki da kyawawan ayyukan da muka masa. Haka nan kuma kowannensu ya kama addu'a, ya Ubangiji, na yi abu kaza saboda kai, na bar abu kaza saboda kai. Na farko ya yi, sai dutsen nan ya ɗan matsa kaɗan, suna ganin waje amma ba za su iya fitowa ba. Na uku ya ɗauko addu'a shi ma ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da kyawawan ayyukansa, sai dutsen kuma ya sake motsawa kaɗan, amma nan ma ba za su iya fita ba. Na uku na gama addu'a sai dutse ya buɗe gaba ɗaya suka fita. To don haka yana da kyau idan za ka yi addu'a, idan ma baka da wani abin da ka sani ka gabatar wa Allah Maɗaukakin sarki, sai ka a wannan lokacin sai ka gabatar. Ba akwai salatul haja ba? Sai ka yi salatul haja, ka yi nafila raka'a biyu, ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, sai ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki da albarkacin wa'annan raka'o'i biyu da ka yi. Idan ko dama akwai wasu ayyuka na ibada da ka gabatar ko wani sabon Allah da ka bari, ba komai yasa ka bari ba sai dan Allah, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki da wannan. Allah yana son haka. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Sai Allah ya ce fa hazamuhum, sai suka karya lagonsu, suka ci galaba a kansu bi iznillahi, amma da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Dawudu ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahul mulka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mulki, wal hikmata da annabta, wa allamahu, Allah ya sanar da shi mimma ya sha'u, diga abubuwan da Allah ya so ya sanar da shi a rayuwarsa. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, da ba don tunkuɗewar Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa mutane sashin su ga sashi ba, la fasaratil ardu, da ƙasa gaba ɗaya ta taɓarɓare ta ɓace. Walakin Allah, sai dai Allah Maɗaukakin sarki yakan yi haka daga lokaci zuwa lokaci, la zu fadlin, ma'abucin falala ne ala nas, walakin Allah zu fadlin ala alamin, akan halittunsa. Tilka, Allah ya ce wa'ancan din ayatullahi, ayoyi ne na Allah Maɗaukakin sarki, natluha alaika, muna karanto su akan ka bil haqqi, da gaskiya, wa innaka, lallai kai din annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, laminal mursalin, kana daga cikin jerin manzanni. Ba kafurai suka ce wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala ba? Kafurai suka ce kai ba annabin Allah ba ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya maida musu martani ce wa innaka laminal mursalin, lalle kai din kana cikin manzanni. Maganar wa za a bi kenan? Su wa'ancan sun ce kai ba manzo ba ne, Allah kuma ya ce lalle kai manzo ne. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana fahazamuhum bi iznillahi, ya karya su mutanen Jaluta, ya ba mutanen Ɗaluta nasara a kansu da izinin Allah. Wa qatala Dawud Jaluta. Can baya ba a ba mu labarin da annabi Dawud ba, amma yanzu da aka zo inda fadar ta yi sai aka kawo sunan wato annabi Dawud alayhi salam. Shi annabi Dawud a wannan lokacin da ma ake zuwa wannan yaƙin, wato an fita yaƙin ne tare da mahaifinsa da kuma ‘yan uwansa guda bakwai. Shi ne ɗan ƙarami a cikinsu. A wannan lokacin ma ba a shirya zuwa yaƙin da shi ba, amma Allah Maɗaukakin sarki sai wahayi zuwa ga shi annabin wannan zamanin cewa wanda zai kashe shugaban wa'ancan kafuran shine Dawud, don haka ku nemo shi ku tafi da shi. Haka nan ko aka yi, aka nemo annabi Dawud yana shan yana kiwon dabbobi. Saboda kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu wani annabi daga cikin annabawan Allah face yayi kiwo. Suka ce har kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam ce har ni ma ba na kiwaci mutane dabbobin mutanen Makka ba. To aka taho da annabi Dawud. Da annabi Dawud aka taho da shi, aka tafi yaƙi da shi. Aka zo aka bayyana ga su ga Jaluta da mutanensa. To a wannan lokacin Jaluta kuma jarumi ne, wanda duk duniya a wannan lokacin ana ji da Jaluta. Mutum ne mai isasshen ƙarfi, lafiyayye, sa'an nan kuma ga iya faɗa. Shi kaɗai aka ce yakan fito ya je kuma ya ci nasara akan rundunoni na mayaƙa. To bare wannan lokacin gashi nan tare da rundunonin mayaƙansa da yawa, amma da dabara ta ɓace masa sai ya ce yana buƙatar mubaraza.
Abinda ake kiransa mubaraza, mutum ya ayyana sunan wani ko kuma ya fito ya ce ina buƙatar wanda zai zo ya tsaya ni da shi mu biyu kaɗai mu yi faɗa. Wani ɓangaren su muminai ba zai sa hannu ba, ɓangaren kafurai ba zai sa hannu ba. Duk wanda ya sa hannu ya nuna cewa su matsorata ne, sai ya ƙyale su biyu kaɗai. To da aka zo aka tsaya, shi Jaluta sai ya nemi iri wannan mubarazar. Shi kuma Ɗaluta shi da kansa abun ya tada masa da hankali. Ya kirawo cikin mutanensa, wa zai fito ya yi mubaraza da Jaluta? Kowa ya shiru. Sai Annabi Dawud ya ɗaga yatsa, gashi nan ɗan ƙarami a cikinsu. Annabi wato Ɗaluta sai ya ce zauna. Ya sake kira na biyu, ba wanda ya amsa sai Dawud. Kira na uku sai Annabi Dawud. Shi kenan ya ce za ka iya? Ya ce zan iya. Ka taɓa gwada faɗa? Ya ce na taɓa gwada faɗa da kura a inda nake kiwo da dabbobina. Haka nan na taɓa faɗa da zaki a inda nake kiwo da dabbobina. Ban yi zaton ko wannan ya fi zaki ƙarfi ba, don haka ban jin shakkan na yi faɗa da shi. Shi kenan Annabi Dawud alaihi salam ya yi mubaraza da Jaluta. Kamar dai yadda Allah Maɗaukakin sarki cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah ramako. Annabi Dawud dutse ɗaya ya yi amfani da shi, shi Jaluta ya sa wato sulke, ya sa komai, ya tana da kansa ta yadda ba komai ke iya kaiwa ga jikinsa ba. Amma ya manta da cewa wato Allah Maɗaukakin sarki idan ya ƙaddara abu ba wanda ya isa ya tare. Annabi Dawud na jifan wannan dutsen sai ya same shi daidai hancinsa. Dutsen nan sai ya fasa kan annabi, kan wannan kafirin Jaluta. Sa'an nan dutsen sai ya watsu kowane ɓangare na wannan dutsen, sai ya koma ya san da ya taɓa kowane soja daga cikin sojojin da ya zo da su. Daga nan kuma yaƙi ya ƙare. Shi shugabansu ya faɗi ya mutu. Sauran kuma duk wanda abu ya taɓa shi gudu yake. Shikenan yaƙi ya ƙare. Duk tsoron nan da wa'ancan suka ji tun da farko, la taqata lana al-yawma bi Jaluta junudi, a sai ma ba za a yi faɗa ba, faɗa tsakanin mutane biyu ne kashar za a yi. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake nuna mana hikimominsa suna da yawa. Tare da cewa shi Annabi Dawud ba a ma taɓa shi da komai ba, babu rauni ba wahala, kawai wahalar ita ce ya ɗauko wannan dutse ya jifa kawai. Kamar yadda Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a yayin da kai jifan nan, wa ma ramaita, ba kai kai jifa ba, walakin Allah rama, Allah ne yayi wannan jifan. To da haka Allah madaukakin sarki ce wa qatala Dawudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata. Sai Allah ya ba Annabi Dawuda al-mulka, mulki, wal hikmata da kuma annabta. Kafin ayi wannan yaƙin dama shi Ɗaluta shugaban ɓangaren musulmai ya ɗaukan wa Annabi Dawud alaihi salam alƙawari cewa idan ya ci galaba akan Jaluta zai raba mulkin nan nasa kashi biyu, ya mallaka masa kashi guda, sa'an nan kuma zai aure masa da ƴarsa. To haka nan ko al'amarin ya kasance bayan ya ci nasara akan wannan kafirin, sai shi Ɗaluta ya kasa mulkinsa kashi biyu ya mallaka masa. Da tafiya ta yi tafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi Ɗaluta, yanzu mulkin gaba ɗaya sai ya koma a ƙarƙashin Annabi Dawud. Tafiya ta yi tafiya, shi annabin zamaninsu shi ma Allah ya karɓi ransa, aka ce sunansa Annabi Sham'un. Allah ya karɓi ransa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da annabtan zuwa ga Annabi Dawud har yau. To kafin nan su Bani Isra'ila ba su taɓa samun wanda ya haɗe waɗannan maƙamin guda biyu ba. Gidaje ne daban-daban, su ne gidajen Bani Isra'ila, ƙabilu ne ɗaiɗaiɗai har guda 12, gwargwadon adadin ƴaƴan Annabi Yaƙub, ko ba haka ba? Amma an taƙaita annabta a ɓangaren ƙabila guda, haka nan kuma shugabanci ya koma a ɓangaren ƙabila guda. To amma a yau wannan karon sai Allah Maɗaukakin sarki ya tattara da mulki, sa'an nan kuma da annabta gaba ɗaya sai ya ba Annabi Dawud. To Allah ya ce wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi Gwargwadon abin da Allah ya so ya sanar da shi. Wato Allah bai bayyana iyakashin abubuwan da ya sanar da Annabi Dawud ba. Amma daga ciki Allah ya gaya mana, wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Annabi Dawud, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ilimin wato yin sulke. Sulke wanda ake yin sa da ƙarafuna da dalma. Annabi Dawud idan ya riƙe dalma ko ƙarfe, nan da nan ƙarfen nan zai koma kamar zare a hannunsa, zai sarrafa shi yadda ya ga dama. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi Dawud ilimin wato na jin maganganu na tsuntsaye da kuma duwatsu da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yusabbihna bil ma'ahu, ko? Ya ayar take? To, ala ayyi halin, wato Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, ya sanar da Annabi Dawud yana iya jin maganar duwatsu. Kamar yadda Allah ya ce, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wata halitta daga cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki face yana tasbihi, yana subhanallah, subhanallah da sunan Allah Maɗaukakin sarki, amma sai dai matsalar ba ma iya jin maganan wa'annan halittu na Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce, wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Allah ya ce, walaula daf'ullahi an-nas ba'dahum bi ba'd. Da ba don Allah Maɗaukakin sarki yakan ɗauko wani ɓangare na mutane masu kyawu ya tunkuɗe waɗanda suke mutane marasa kyawu da su ba, daga lokaci zuwa lokaci ba, la fasadatil ardu, da ƙasa gaba ɗaya ta taɓarɓare ta lalace. Abin wanda Allah Maɗaukakin sarki ke nufi, kamar yadda aka yi yaƙin nan tsakanin Ɗaluta da Jaluta, a kafin nan Jaluta su ne waɗanda suke da ƙarfi a duniya. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo muminai suka ci galaba a kansu, daga nan kuma ƙarfi ya koma hannun muminai. Allah ya ce to duk lokacin da kafirci ya yi ƙarfi, ya yi ƙarfi, ya yi sama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo imani kuma ya ɗebe ƙafafun kafircin sai ya zubar da shi a ƙasa. Allah ya ce da ba don haka yake yi ba, da duniya gaba ɗaya ta koma hannun kafirai. Idan ko duniya ta koma hannun kafirai, la fasadatil ardu, duniya ta taɓarɓare, ta ɓace, ta lalace. Ina fata an gane. Wai yanzu alal misali, a duk lokacin da aka ce kafirci ke mulkan duniya, za ka ga duk hidimomi na addinin musulunci, na tsoron Allah, na bautan Allah, za su koma ƙasa. Duk abin da ake gina mutane a kai kafirci da sabon Allah, kamar da yadda muke yanzu. Duk wani aiki na sabon Allah shine a sama. Duk inda ka ga wani makeken gini ko wani gu wanda aka ƙawaita aka gyara, to gu ne idan ka bincika na sabon Allah. Amma duk inda ake bautan Allah, gurare ne waɗanda suke marasa ƙima. Ina fata an gane. To Allah Maɗaukakin sarki ce idan duniya ta zauna, wai wuraren bautan Allah su ne aka ƙasƙantar da su, wuraren sabon Allah su ne suke da ƙima, to duniyar ba ta da amfani. Lalacewar duniya kenan. Duk wani ci gaban da ake ganin wai an samu, in ba ta fuskar addinin musulunci ba, to koma baya ce. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce idan kafirci ya mulki duniya, za a waye gari wuraren ibada duk za a rusa su. Masu tsoron Allah za a karkashe su. Wa'anda suke masu kwatanta bin Allah za a wulaƙanta su, za a ƙasƙantar da su. Daga nan kuma zai zama na matasa idan suka taso, kowane yaro shi buƙatarsa inda ake mutane suke da ƙima nan za shi, yana buƙatar ya zama yana da kuɗi, yana da mulki, yana da faɗa aji, yana da izza, yana da buwaya, yana da damar yi abin da yake so. To tun da ko ɓangaren masu ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki ba su da wannan ƙarfin, ya za a yi su samu mabiya? Mabiyansu za su yi ƙaranci. Shi yasa a yau za a waye gari kaga mutane musulmai waɗanda aka haife su a cikin musulunci amma sukan yi ridda, saboda musulunci ne wai bai da ƙima. Suna ganin su rungumi addini mara ƙima, su zauna a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci kamar yadda ake a yau, asara ce, gara kawai su koma inda akwai izza da buwaya. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari cewa duk lokacin da tafiya ta yi tafiya, idan ma kafirci ya yi sama, To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kawo imani ya karya wannan kafirci. Amma da zaran imani yake sama, Allah ya ɗau alƙawari ba zai karya wannan imanin ba har sai idan su masu riƙe da imanin su suka karya wannan imani. Idan mutane suka koma gaba ɗaya ba abin da ke gabansu sai sha'awar duniya, buƙatar su tara duniya, ba sa son mutuwa, ba abin da suke tsoro kamar a ambata musu mutuwa, to shi kenan daga nan kuma musulunci zai samu koma baya. Allah subhanahu wata'ala bai halicce mu don mu dawama a duniya ba. Dole za a mutu, ko ba jima ko ba daɗe dai za ka mutu. Amma abin da ake buƙata, ka mutu akan gaskiya, ka mutu akan imani, ka mutu akan ɗa'ar Allah. Amma mutane a yau an gwammace a mutu akan saɓon Allah, amma dai a ribaci duniya. Allah ya tsare mu. Allah ya ce walakin Allah, sai dai Allah Maɗaukakin Sarki zu fadlin alal alamin, ma'abushin falala ne akan halittu gaba ɗaya. A yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa imani akan kafirci, ba muminai kaɗai suke ribatar wannan ba, ba kuma muminai da kafirai kaɗai suke ribatar wannan ba, hatta dabbobi waɗanda suke tudu da waɗanda suke ruwa sai sun ribaci zaman lafiya na ƙarfin imani a yayin da imani ke mulkan duniya. Dabbobin da ke cikin ruwa suna jin daɗin haka, hakanan dabbobin da ke tudu, hakanan hatta su kafirai da ba sa son imani, idan imani musulunci ne ke mulkan duniya, wallahi sun fi samun zaman lafiya da kwanciyar hankali, sa'an nan kuwa sun fi samun natsuwa a rayuwarsu. Saboda duk wa'annan ɓarnan da ake yi, tashin hankalin da ake a ciki a yanzu misali, to da duk wa'annan ababe babu su. Amma saboda me? Kafirci ne ke mulki yanzu, shi yasa abubuwa gaba ɗaya suka taɓarɓare. Duk yadda aka yi ƙoƙari duniyan nan ta gyaru, ko ashe ƙasar nan ta gyaru, babu ranar gyaruwanta sai ranar da aka koma aka rungumi dokokin Allah. Allah ya ce tilka ayatullahi, wa'annan kissoshi da ake hakaito maka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, labaru ne wa'anda suke natluha alaika, muna karanta maka su bil haqqi, da gaskiya, babu labarin na ƙarya a ciki, babu ƙarin gishiri a ciki. Duk abin da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abun haka yake. Da haka babu inda zaka je ka samo labari wanda ke labarin da gaskiya zallansa, babu ƙarin gishiri kuma babu ragi, sai wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samo wannan labarin? Allah ya ce don a tabbatar maka da cewa innaka laminal mursalin, lalle kai din kana cikin manzanni. Dama manzanni su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake aiko musu ire-iren waɗannan labarai waɗanda suke labarai ne na gaibi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika. Wa'ancan ɗin suna daga cikin labarai na gaibi muke maka wahayin su, babu wanda ya iya sanin su in ba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar ba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki yakan zaɓi ne mutum daga cikin mutane sai ya bashi annabta, sa'an nan sai ya sanar da shi ire-iren waɗannan ilmoma. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ce ina mai tabbatar maka cewa lallai ɗin kai ɗin kana daga cikin manzannin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Na'am.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
To a yayin da Allah Maɗaukakin Sarki cewa innaka laminal mursalin, lalle kai manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana daga cikin jerin manzannin Allah. Ta iya yiwa shi ko wani mai tunani Ya zaci cewa to manzannin Allah duk matsayinsu guda ne. Duk wani wanda aka ce manzan Allah daidai yake da ɗan uwansa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce tilkar rusulu, wa'ancan manzannin, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashin su akan sashi. Allah ya amfani da tilka saboda ya nuna mana cewa su manzanni darajansu da matsayinsu da muƙaminsu, duk da cewa sun rayu a duniya, amma matsayinsu ba ya wuce nan inda muke gani. Darajojin suna can saman sama. Da haka tilka rusul, wa'ancan wato manzanni masu darajoji wa'anda darajarsu ke can sama, su ɗin faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashin su a saman wani sashi. Kun san akwai hadisin da wani Bayahude yayi gardama da wani sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan sahabin, wannan Bayahudin yake nuna cewa Annabi Musa alaihi salam ya fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai wannan sahabin ya wanke shi da mari. To shikenan Bayahudin nan sai ya kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine da aka mayar da zance ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, gardama shi tsakanin su, har aka kai ga wannan Bayahudin ya fifita Annabi Musa a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fusata, ya ce a'a, ban yadda ba wani ya fifita ni akan wani annabi daga cikin annabawan Allah. Ban yadda wani ya fifita ni akan wato Yunus ibn Mata ba. Annabi Yunus alaihi salam shine Yunus ibn Mata. Yace ban yadda wani ya fifita ni akan sa ba, saboda can mahalli ne na gardama, na nuna alfahari. To tunda mahalli ne na gardama, na nuna alfahari, dukkan su annabawan Allah ne, a matsayin annabtaka wannan matsayin daidai suke gaba ɗaya. Amma fifita daraja kuma wani abu ne wanda yake na musamman. Allah Maɗaukakin sarki ya fifita su, wani ya fi wani daraja, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annabawa gaba ɗaya kuma jagoran manzanni gaba ɗaya. Amma duk da haka ba za a zo ana ta alfahari da juna. Idan aka gama iri wannan alfahari da juna, wa'annan za su yi alfahari da annabinsu, wa'ancan ma za su yi alfahari da annabinsu. To daga nan sai an samu ka faɗi kalimar da bai kamata ka faɗe ta ba. Ina fata an gane. Yanzu alal misali, ga ka ga Bayahude, in dai alfahari ne za a yi akan annabawa, daga ƙarshe za ka faɗi wata kalima mara da kyawu akan Annabi Musa ko kuma akan Annabi Isa. Saboda me? Kai kana ƙoƙarin wai ka yi alfahari da annabi ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da zaran al'amari ya kasance haka, an samu matsala. Shi yasa kullum nake gaya mana cewa duk dabaranka da wayonka, idan kana son addininka ya miƙe babu kuskure, kada ka shiga wata ƙungiya. Duk ƙungiyoyin nan, da zaran ka shiga wata ƙungiya, to kuma sai ƙabilanci ya shige ka, ƙungiyanci sai ya yi tasiri a cikin zuciyarka. Ba dai kana tare da wane wanda shi ƙungiyarsa daban da ƙungiyarka ba, kullum ƙoƙari kake ka kare ƙungiyarka. To don haka ko da gaskiya ta fito daga bakin malami a cikin ƙungiyar suwa ne, idan wannan magana ta yi karo da maganar malamin ƙungiyanku, to daga ƙarshe za ka fifita maganar malamin ƙungiyanka sama da maganar malamin ƙungiyan wancan. Saboda me? Kawai ƙungiyanci. To shi yasa Annabi ya nuna mana cewa idan mahalli ne na gardama, kada ku yadda ku yi gardama akan matsayin annabawa. Za ku faɗi kalmomin da za su halakar da ku. Amma gaskiya yadda al'amarin yake, a ɓangare ne na daraja ta Allah Maɗaukakin sarki, Allah shi ya fifita annabawa matsayi matsayi ne. An gane ko? Minhum, daga cikin wa'annan annabawan ma, alamun da ke nuna maka cewa matsayinsu daban-daban, man kallama Allahu, akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa magana kai tsaye. Shine wa? Annabi Musa alaihi salam ya yi magana ta kai tsaye tsakaninsa da Allah, ko ba haka ba? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi magana ta kai tsaye da Allah Maɗaukakin sarki, ko ba haka ba? Ba ya je Isra'i da Miraji ba? Ba tattaunawa suka yi da Allah ba? Babu mala'ika tsakaninsu. Mala'ika Jibrilu wanda yake shine shugaban mala'iku, shi yake kai wahayin, to an ƙyale shi can ƙasa. Daga sama ta bakwai mala'ika Jibrilu ya ce to ni ma ban taɓa ƙetare nan gurin ba, yanzu kai kaɗai za ka ƙarasa ka je ka tattauna da Ubangijinka. Haka na Annabi Adam alaihi salam, Ya yi magana da Allah ko bai yi magana da Allah ba? Sun yi magana da Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye. To amma in ba da wa'annan annabawa guda uku, ba wani annabin da labari ya bayyana cewa ya yi magana da Allah kuma kai tsaye. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, ya ɗaukaka wani sashe na wannan annabawan kuma a sauran akan saman a sauran annabawan na darajoji, ba ma daraja ɗaya ba, ba daraja biyu ba, darajoji masu yawa inda Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya san wa'annan darajoji. Wane ne? Wani sashi ne kenan? Sashi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda shine Allah Maɗaukakin sarki ya bashi darajoji sama da sauran annabawa gaba ɗaya, wanda daga cikin darajojinsa shine zai tsaya maqaman mahmuda. A yayin da duk annabawa za a neme su su je su tsaya gaban Allah su roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya ma mutane hisabi, kowane annabi zai ja da baya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai zai ce ana laha, ana laha. Wannan ceton da ake nema a yau, wanda ceto ne ni kaɗai zan iya yin wannan ceton. An gane ko? Wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba Annabi Isa ɗan na Maryamu al-bayyinati, hujjoji waɗanda suke bayyanannu. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sa'an nan muka ƙarfafa shi da ruhil qudus, wato ruhi wanda yake mai tsarki, shine mala'ika Jibrilu. Annabi Isa alayhi salam Allah ya ƙarfafa shi da mala'ika Jibrilu ta hanyar yana tafiya tare da mala'ika Jibrilu. Amma duk da haka sanda Yahudawa suka yi ƙoƙarin yin ta'addanci a kansa, ko ba haka ba, wanda yake tafiya da mala'ika Jibrilu. To da haka malamai suka ce ku duba duk sauran annabawan ba wanda aka kirawo sunansa sai sunan Annabi Isa alayhi salam shi kadai. Kawai Allah cewa yi tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Ta fuskar wa'ansu ayoyi aka gane cewa Annabi Musa na ciki, Annabi Muhammad na ciki, Annabi Adam na ciki. Amma in dai da suna za a kira, to da ba za a gane ba. Wa rafa ba'dahum darajat, nan kuma ta fuskar wa'ansu hanyoyi aka gano cewa a nan ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma da aka zo maganan Annabi Isa sai aka zo da sunan wa atayna Isa bana Maryam albayyinat. Malamai suka ce hikimar ita ce, Allah Maɗaukakin sarki ya san cewa akan Annabi Isa nan Yahudawa da Kiristoci suke ta gardama. Su Yahudawa sun ƙasƙantar da matsayin Annabi Isa har suka ce ɗan shege ne. Suka yi ƙazafi a kansa, suka faɗi kalmomi na shin zarafi akan Annabi Isa alaihi salam. Su kuma Nasara suka wuce gona da iri, suka ce a'a, ɗan Allah ne, na ukun alloli ne, kai shi karan kansa ma Allah ne. Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri fa a cikin addininku. Ku Yahudawa kun wuce gona da iri, kun kaskantar da Annabi Isa sama da ba ku kai shi matsayinsa ba. Ko kuma Nasara kun ɗaukaka shi sama da matsayinsa. Ai bai kai Allah ba, manzan Allah ne kawai, bawan Allah ne. Lan yastankifa Almasihu ay yakuna abadan lillahi. Shi Annabi Isa bai yi kyamar ashe wai a kira shi bawan Allah ba, shi da kansa in ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, shi da kansa ya kira kansa bawan Allah. Amma ku mabiyansa ku ne za ku ce a'a shi Allah ne, ya fi ƙarfi a kira shi bawan Allah. Bai kyamashi wannan sunan ba, sai ku za ku kyamashi wannan sunan. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya kira sunansa ƙarara a nan, saboda ya bayyana musu cewa Annabi Isan da suke ta gardama a kansa, Allah Maɗaukakin sarki ya jero su daga cikin jerin annabawa ne, bai daga cikin mala'iku, bai daga cikin aljani, bai daga cikin dabbobi, bai daga cikin, shi ba Allah ba ne. To don haka tunda bai cikin waɗannan halittu gaba ɗaya, a ina yake? Yana daga cikin manzanni ne. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka ƙarfafa shi da mala'ika Jibrilu, shine ruhul qudus. To sai Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah Maɗaukakin sarki ya so, maqtatal alladhina min ba'dihim, wa'annan da suka zo a bayan wa'annan annabawan da ba su yi gaba a tsakankaninsu, ba su kai ka saɓani ba har saɓanin da zai kai su ga yaƙi da junansu. Min ba'di ma ja'atuhul bayinat, bayan ko hujjoji bayyanannu sun zo masa, sun zo musu.
Wato bayan annabawan nan, kowane annabi da Allah zai aiko, Allah ya aiko shi da hujjoji da dalilai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wani annabin da Allah ya aiko zai zo da dalilai da hujjoji gwargwadon duk wanda yake buƙatar imani. Idan ya ga wa'annan dalilan yanayin iya yin imani. In ka ga wanda bai yi imani ba, to da gangan ya yin imani, ba wai bai samu abin da zai gamsar da shi ba. To shine Allah ya ce wa da ya so da mutanen da suka zo bayan annabawan nan gaba ɗaya ba su saba wa juna ba. Abinda Allah ke nufi, wato bayan kowane annabi daga cikin annabawan Allah, idan Allah ya aiko shi, idan ya zo zamaninsa ya shuɗe, to waɗanda suke mabiyansa sai an samu gardama. Waɗansu za su yi imani su tafi akan abin da annabin ya bar su, waɗansu kuma sai sun saba, kamar yadda ya rinka faruwa a cikin Bani Isra'ila. Shi yasa a yau ba abun mamaki ba ne ka samu daga cikin al'ummar musulmai waɗansu suna bin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗansu kuwa sun ƙirƙiro waɗansu abubuwa suna ma sha'ar su, bidi'o'i suka ƙirƙiro su, suka sa sabon Allah a ciki, amma kuma duk suna ikirarin me su musulmai ne. Tunda hakan ya sha faruwa a annabawan da suka shuɗe, amma duk wanda ya kaushe hanya kaɗan, idan ya ɗauko bidi'a ƴar kaɗan, to daga nan ya ci gaba da tafiya, daga ƙarshe za ta ƙarshe ga fita musulunci, saboda ya kaushe hanya. Idan ka kaushe hanya kuma kana tafiya kana ƙara nisantar hanya, daga ƙarshe za ka kai inda kafirci kawai, babu ma alamun imani, babu hasken imani a wannan guri. Shi yasa wato kaushewa sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam yake da bala'i, wato hatsarinsa yake da girman gaske. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. To da Allah madaukakin sarki ce walau sha Allahu, da ya so da al'ummomin ba su saba wa juna ba, gaba ɗaya sai su zamanto suna tafiya akan sunnan manzanninsu da suka baro su. Daga nan kuma sai a zama duniya gaba ɗaya musulmai ne ke rayuwa. To idan ko duk musulmai ne, sa'an nan ko duk masu son gaskiya ne, masu tafiya ne akan sunnan manzanninsu, da Allah za a samu tashin hankali? Za a samu gaba da faɗa? Za a samu yaƙe-yaƙe? Babu. To amma Allah Maɗaukakin sarki bai yi duniyar akan haka ba. Babu wani lokaci daga cikin lokuta da za a zauna fashe akwai mumini akwai kafiri. Wannan ko jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa huwa allazi khalaqakum faminkum kafiru wa minkum mu'min. Allah shine wanda ya halicce ku. Za ku zauna akan ƙasa guda ɗaya, duniya guda ɗaya, amma daga cikinku faminkum mu'minu, akwai wanda yake mumini, wa minkum kafirun, daga cikin kuma dole sai an samu kafiri. Duk yadda ka yi ƙoƙarin cewa wai za ka yaƙi duniya gaba ɗaya, sai ka mai da duniya gaba ɗaya an koma an zama musulmai, ka wahal da kanka, ba za ka iya ba. Annabawa ma ba su yi wannan ba. Ina fata an gane. Annabi Suleiman duk da faɗin mulkinsa ya mulki duniya, amma sai ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, sai wani lokaci ya je ya tarar. Wani lokacin ba tsuntsu ne ya zo ya gaya masa na tarar da duniyar waɗansu kafurai a can ba, su bautar rana ma suke yi. Annabi Sulaiman bai san da su ba. Tafiya yake a duniyar, ya mulke ta ko ta ina yana tafiya, amma kuwa bai san da akwai wani lungu da sako inda can kafurai ne kaɗai suke gudanar da kafircinsu ba. Ba su san ma da labarin Annabi Sulaiman ba. A sai duniyar na da faɗi sosai. To don haka kashe wai duniya gaba ɗaya koma a zama musulmai ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ce la ikraha fid din, babu tilastawa akan addini. Ka ƙyale duk wanda ya ga ya gamsu da addinin musulunci ya zo ya karɓi musulunci ya bauta wa Allah. Wanda ya ga bai gamsu ba ya ci gaba da zama akan kafircinsa, don ko da ka tilasta shi ba amfani. Wataƙila zai ji tsoron cewa to idan bai karɓi musulunci ba za ka yi amfani da ƙarfin gwamnati a kansa, za ka iya kashe shi ko ka wulaƙanta shi, sai ya karɓi musulunci. Nan kuma sai ya zama tamkar su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kusa su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a Madina haka suka fuskanta, gudun kada su wulaƙanta kada a yaƙe, sai suka bayyana imani. Amma daga ƙarshe illar da suka ma musulunci gara kafurai a kansu, sun cutar da addinin musulunci sama da yadda kafurai suka cutar da musulunci. To shi yasa ba amfanin ka tilastawa wani kashe ya zo ya shiga musulunci bisa ga tilas. A'a, abinda aka neme ka da shi shine kawai isar da manzan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai wa'azi, kai da'awa, ka faɗakar da su, ka sanar da su menene addinin musulunci, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi Sai kaga ya musulunta. Wanda ko Allah Maɗaukakin sarki bai kaddara masa zai samu rabon aljanna ba, shikenan yayi tafiyarsa. Sawa'un alaihim su kuma a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ba haka Allah ya gaya wa annabi ba? Yace ga waɗannan da suke gaban nan naka, daidai ne al'amari yake a wurinsu, ko ka musu wa'azi ko kada ka musu wa'azi, su kan ba za su yi imani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa fasaha da balaga da iya wa'azi da iya jawo hankali, amma duk da haka yayi wa'azi har ya gaji, wa'annan manya-manyan gaggan kafuran ba su musulunta ba, su Abu Jahal. To Allah Maɗaukakin sarki ce walakin ikhtalafu, amma sai dai sun samu saɓani tsakaninsu. Wa'ansu rungumi tafiyar annabawa, suka bi annabawan nan da tafarkinsu da karantarwansu, wa'ansu kuma suka saba. Faminhum, daga cikinsu, man amana, akwai wa'anda suka yi imani, wa minhum man kafara, daga cikinsu kuma akwai wa'anda suka kafirta. Walau sha Allahu, da Allah ya so din, maqatatalu, da ba su kai ga yaƙi ba tsakaninsu. Walakin Allah, sai dai Allah Maɗaukakin sarki, yaf'alu ma yurid, yana hukunta abin da ya so. To abin da ya rage, watakila wani zai yi tambaya ce, to me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta bayan an samu saɓanin kuma sai an yi yaƙi? Sa'an nan kuma idan aka zo yaƙin nan, ba wai kafirai kaɗai za a kashe ba, kafirai wani lokacin su kashe muminai, wani lokacin muminai su kashe kafiran. Menene hikimar haka? Allah Maɗaukakin sarki ce hikimar ita ce, akwai wa'yansu gidaje da ya ware a cikin aljanna, babu wanda zai samu ya shiga wannan aljannar sai wanda aka kashe shi a hanyar Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ware matsayi na ashuhada, wa'anda suka yi mutuwa ta shahada, Allah ya ware musu aljanna su daban. Shahadar ma har shahadar da aka yi a fagen fama tsakanin musulmai da kafirai, su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ware musu. Wanda aka kashe shi irin wannan gurin ma ba za a masa wanka ba, haka nan za a binne shi a yanayin yadda ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce jinin nan da aka kashe su, jini na zuba a jikinsu, haka nan za su tashi ranar gobe kiyama, wannan jinin ya fi turare mai kamshi kamshi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Haka Allah yake son ganin su, Allah yana alfahari da su. To wa'annan gidajen, a ganin ku Allah Maɗaukakin sarki zai ƙyale gidajen nan su zauna haka nan kawai? An gina su, an ƙawata su, an tana da duk kayan alatu da jin daɗi a cikin wa'annan gidajen, sa'an nan a zo kuma babu masu shigan wa'annan gidajen? Ai dole sai an samar da wa'anda za su shiga wa'annan gidajen. Wa'annan kuma suna a zamanin annabawa, suna a zamanin da kan ke bayan annabawa. Ina fata an gane. Alal misali, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zuwa yaƙe-yaƙe, duk wanda aka kashe shi a shahada a yaƙi ya yi shahada. Haka nan bayan annabawa. To yanzu mu fa, mu babu masu shahada kenan a cikin mu? Allah ya ɗau alƙawari dole sai an samu masu shahada. To ya za a samu masu shahada? Su ne sai ‘yan bindiga su rinka tattare su a yankuna daban-daban na duniya, su rinka masa kisan gilla babu gaira babu dalili. To da wanda ɗan bindiga ya kashe ya tare shi kawai ya kashe shi akan hanya, da wanda kafiri ya kashe, mene wani laifi suka yi? Wani laifi suka yi? Wancan dan ya fito ya ce la ilaha illallahu, yana buƙatar kuma a tafi akan la ilaha illallahu, kawai sai kafurai suka ce ba su yadda ba, ko ya daina faɗin wannan kalimar, ya daina wannan tafiyar, ko kuma su kashe shi. Akan haka ne aka kashe shi. Wannan kuma ya fito tafiyarsa za shi kawai, wani ya tare shi, laifin mai kai ba a tambaye shi ba komai, kawai sai aka kashe shi, ko kuma a ce kawo kuɗi. To duk wa'annan hanyoyin shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Annabi ce duk wanda akan addininsa ne aka kashe shi yayi shahada. Duk wanda akan dukiyarsa, kare dukiyarsa ne ya tsaya, kawo kuɗi ba zan kawo ba, idan ba ka kawo ba zan kashe ka, kashe ni, aka kashe shi, Annabi shi yayi shahada. Wa man qutila duna irdihi, mutuncinsa, aka zo cikin gidanka za a kama matanka da ƴaƴanka tafi da su kashe a fafau, ba zai yiwu ba sai inda ƙarfi na ya ƙare, za mu kashe ka, ku kashe ni, aka kashe shi, Annabi shi yayi shahada.
Annabi ya jero wato mutane masu jihada da yawa, daga ciki akwai mace wanda naƙuda ya kashe ta, akwai wanda ambaliyar ruwa ya haɗe shi, akwai wanda wuta ya ƙone shi, da ire-irensu dai suna nan da yawa. Amma dukkansu mataki wanda yake mafi daraja a cikin shahada shine wanda ya mutu na yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce al'amuran gaba ɗaya sukan koma a ƙarƙashin mashi'ar Allah. Duk abin da kaga ya faru, Allah Maɗaukakin sarki ne ya so al'amari ya faru. To tunda Allah ne ya so abun ya kasance a haka, addu'arka ita ce Allah ya sa abun ya zame maka alkhairi, shine kawai. Kuma ba abin da ka isa ka hana shi faruwa a ban ƙasan nan. Shi yasa ka zauna kana ɓata lokacinka akan bibiyan labaru, abubuwan da ke faruwa, wahal da kanka kake, kana ɓata lokacinka. A'a, ka yi tunanin wai duk abin da ya faru a duniya sai ka iya ji? To idan ka ji ma wace fa'ida, wani gudunmawa za ka iya badawa? Ka zauna ka kula da ibadarka. Alal misali, yanzu ana cikin watan Ramadana, ka shagaltu da karatun Alƙur'aninka, sauraron tafsiri, tarawihi, istighfari. Ya fi maka kashe kai kana buƙatar a gaggauta sallah, kana za ka je ka saurari labaru, za a yi labarun ƙarfe 9. Kusa akwai waɗanda suke da irin wannan aƙidar. Sai a kira limami musamman a ce muna so sallar nan da a ringa kammalawa kafin ƙarfe 9. Akwai za mu ji labarun abubuwan da ke faruwa a ƙasa. A'a, abubuwan da ke faruwa a ƙasa idan suka faru sai me za ka yi? Ba abin da zai fasa. Ka ta jin abubuwan suna faruwa, ba abin da zai fasa. Kuma akwai a ƙarƙashin abubuwan nan da ka ji da yawansu baka ji ba. Idan kana so ka ji labarin abin da ya faru a da, da wanda ke faruwa a yau, da wanda zai faru gobe, dan duk wani mai labari na gidan rediyo ko ɗan jarida bai isa ya gaya maka abin da zai faru gobe ba. Amma Alƙur'ani zai gaya maka abin da ya faru can baya gaya maka, abin da ke faruwa yanzu ya gaya maka, abin da zai faru gobe zai gaya maka. Alal misali, yanzu mun san abin da muke ciki, ba sabon Allah muke ba, to gobe bala'i zai faru. Tun da dai sabon Allah muke ba mu daina ba, in ba mu tuba ba, gobe bala'i zai faru. Amma idan har yau muka tuba, muka ga mun gyara ayyukanmu, to gobe alkhairi zai biyo. Ba shi kenan ba? Sanin kowa ne wannan. Allah ya gaya maka in kai kaza abu kaza zai faru, in kai kaza kuma abu kaza zai faru. To don haka baka san abin da zai faru gobe ba. To shi yasa labarin Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta da duk sauran labarukan da ake ji. Idan kana buƙatar wannan labari na gaskiya, tilka min anba'il mai Allah ya ce? Ya ce na qussuha alayka bil haqqi, ko ba haka ba? Da gaskiya ne, zallan gaskiya Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To don haka al'amari gaba ɗaya ya koma akan gwargwadon mashiyar Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a wata aya yake cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Ubangijinka ya so da ya sa al'ummar duniya gaba ɗaya ta zama al'umma guda ɗaya telau. Wato al'ummatan wahida, wato zukatansu gaba ɗaya da tunaninsu da buƙatunsu ya koma kamar buƙatar mutum guda ɗaya, tunani na mutum guda ɗaya. An gane ko? Ya zamana abinda ni nike so shine dukkan sauran mutane suke so. Abinda nake kyamata shine dukkan mutane suke kyamata. Allah shi da yana da ikon yin hakan. Idan ya so sai ya yi mu a haka. Wala yazaluna mukhtalifin. Amma Allah Maɗaukakin sarki shi sunnarsa ce yayi duniya ba za su guce ba mukhtalifin, suna masu saɓani. Duk inda mutane biyu suka haɗu sai an samu saɓani. Ba dole ya zama da saɓani akan addini ba, a'a, akan ra'ayi. Wani lokaci ma saɓani akan abinci, abincin da kake son shi ni ba yau abincin da nake son shi ba. Mun samu saɓani ko mun samu ba? Tufafin da kake so ka sa ni ba iri wannan kalar nake buƙata ba. Mun samu saɓani ko mun sama ba? Ba mu samu ba. Irin ƙamshin turaren da kake so ni ko ba irinsa nake so ba. Iri wanda nake so kai ko ba irinsa kake so ba. To daga nan kama daga iri wannan bambancin ra'ayi har zuwa ga akan bambancin aƙida. Wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa kawai zai kasance ba zai saba wa Allah ba, ba zai saba sunnar manzanni ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, na daga abin da muka arzuta ku na arziki. Ku ciyar da wannan arzikin da muka arzuta ku min qabli, gabanin ayya ce yawmun, wani yini ya zo, la bai'un fihi, wanda babu cinikayya a cikin wannan yini, wala khullatun, haka nan kuma babu abokanta, wala shafa'atun, haka nan kuma babu taimako. Wal kafiruna, hasili ma dai kafirai kam, humu zalimuna, su ne tatattun azzalumai, shine shikakkun azzalumai. Anan Allah Maɗaukakin sarki sai ya jawo hankali muminai cewa wato abin da Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu na arziki, mu yi ƙoƙari mu ciyar da shi. Ciyarwa ya ƙumshi ka ba da abinci, ka ba da zallan kuɗin, ka ba da tufafi, ka ba da wurin zama, ka ba da ilimi, duk yana daga cikin nau'uka na ciyarwa. An gane ko? To Allah Maɗaukakin sarki ce arzikin da ya arzuta mu, abu na farko dai Allah ya ce mimma razaqnakum, wato abin da muka arzuta ku. Ka fahimci cewa arzikin na Allah ne, Allah ne ya baka wannan arzikin, ya baka wannan arzikin kuma sabida ka yi wani aikin da yake so ka aikata masa da wannan arziki. Kamar yanzu alal misali, mai gidanka ya ɗauko kuɗi ya damƙa maka, ya ce wannan kuɗin ina so ka je ka gina min masallaci a gu kaza. To yanzu da Allah kana da hurumin da zaka zauna akan wannan kuɗin ka gina wannan masallacin? Idan ka ƙi zuwa ka gina wannan masallacin, me zai faru da kai? Yanzu ba aikin gwamnati ba ne? Idan aka ware kuɗi aka ce za a je a yi wani aiki, idan ba a yi wannan aikin ba, ba an kafa hukuma wanda za su rinka bibiya ba? Duk abin da aka tsara idan ba a yi ba sai a kama wa'annan ma'aikatan ba? To shi yasa Allah ya fahimtar da mu cewa arzikin nan shi ya ba mu wannan arzikin, kuma shi ya buƙace mu yi aiki da wannan arzikin akan hanyar ɗa'ansa da kuma abin da zai ɗaukaka addinin musulunci. Sai Allah ya ce anfiqu mimma razaqnakum. Idan ma ba mu yi amfani da wannan dukiyan ba, to akwai ranar da zai zo za mu buƙaci mu yi amfani da wannan dukiyar, ko da mun yi amfani da dukiyar Allah ba zai karɓa ba. To kafin wannan lokacin ya zo, Allah ce ka yi ƙoƙari ka ribashi dukiyarka da damar da ka samu kafin lokaci ya ƙure maka. Allah ya ce min qabli an ya'tiya yawmun, akwai wani yini wanda zai zo ranar tashi alƙiyama kenan, la bai'un fihi, a wannan rinin babu cinikayya. Ba za ka fito da wannan dukiya wannan ranar ka zo, dukiyan ba zai maka amfani ba. Kaddara ka mutu da dukiyanka, an binne ka da dukiyanka, amma wace fa'ida dukiyar za ta maka a cikin kabari? Sa'an nan kuma babu wanda ake binne shi da dukiyarsa, saboda magadansa ba za su taɓa yadda ba, ko da musulmi ne ko kafiri. Magadansa ba sa taɓa yadda don yana da dukiya ya mutu a binne shi da dukiyarsa, ba za su yadda ba. To ka mutu ka bar dukiyan, ba ka yi abin da zai amfane ka ba, wace fa'ida za ka samu? Min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khullatu wala shafa'a. Allah madaukakin sarki yana ba mu misalai masu ɗimbin yawa. Tun da gidan lahira nan ne za mu koma, gida ne na zama dindindin. Nan kuma muna zama ne ko ta kwana, ko ba haka ba? Ta iya yiwa an jima ka bar duniya, ko kuma gobe ko jibi ko gata, amma dai tabbas za ka bari, kai dai baka san ranar tafiya ba. Amma inda aka ce za ka koma, ana buƙatar wannan gidan ka tanada. Idan ka koma can babu ranar bari wannan gurin, har abada za ka dawama. Da Allah, idan ka san akwai irin wannan gurin, me ya kamata ka yi? Ba za ka je ka gina makeken gida a wancan gurin ba? Duk abin da ka samu a nan ba za ka maida ba? Ba muna ganin mutane da yawa ba a nan? Yanzu da yawa waɗanda suka shigo Abuja, duk abin da suka samu maidawa gida suke, saboda suna ganin zaman Abuja zama ne na ɗan wani lokaci. Akwai lokacin da za su koma can, da haka za su je su gina gidaje manya-manya a can. Idan Suka koma shi kenan, falillahi alhamdu. In ba su koma ma dai sun ajiye. To Allah ya ce lahira ya kamata mu mata irin wannan tanadi. Duk abin da muka samu a ɗan duniya mu rinka kaiwa can muna gini, muna ajiyewa, muna tana da kayayyaki kafin mutuwa ta rutsa da mu. Yawmun la bai'un fihi wala khullatun. Sa'an nan kuma wannan yini idan ya zo babu abokanta, haka nan ma babu ƴan uwantaka. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin. Babu zumunci a tsakanin mutane a wannan yini. Baka isa ka ga mahaifinka ka ce baba zo da Allah ka taimaka min ba, ko kuma ka ga mahaifinka ka ce kai za ka taimaka masa ba. A'a, kowa ƙoƙari yake, ƙoƙari kake kai ka ture shi ma wuta, kai ka samu ka tsallaka ka shiga aljanna. Mahaifinka ko mahaifiya ko ɗanka, haka nan kawai. La bai'un fihi wala khulla wala shafa'a, babu kuma ceto a tsakankanin mutane. Ba wai ceton babu shi gaba ɗaya ba, amma duk wanda ka zata ba za ka iya samun taimako a wani su sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su da ceton nan, kuma za a yi bayanin sa nan gaba. Amma nan dai Allah Maɗaukakin sarki ce mu shirya tsammanin cewa wane zai iya taimaka maka a can, babu wannan. Ka shirya wannan tunanin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wal kafiruna humuz zalimun. Wato akwai wani malami Ata yake cewa kai mun gode wa Allah fa da Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, bai ce wal zalimuna humul kafirun ba. Da Allah ya ce wal zalimuna humul kafirun, azzalumai su ne waɗanda suke kafirai, ta sai ya zama duk wanda ya saba wa Allah ba yayi zalunci ba, to duk wani sabon Allah ya zama kafirci. Amma Allah da hikimarsa da rahamarsa sai ce a'a, wal kafiruna humuz zalimun. Akwai nau'uka na zalunci da yawa waɗanda za su sa ɗan adam ya shiga wutan jahannama, amma babu wani zalunci sama da kafirci kam. Zalunci na ƙarshe shine kafirci. Wato duk wani laifin da zaka je da shi, duk wani zalunci da zaka yi a duniya, in baka yi zalunci baka aikata kafirci ba, to hukuncinka yana da sauƙi. Sauƙin hukuncinka shine illa iyaka duk zamanka a cikin wutan jahannama, ko da ka zaka zauna shekara miliyan 100 ne, da ya ƙarshe dai fita zaka yi, ba maganar dawama, ko ba haka ba? Ba abun tashin hankali akan ɗan adam kamar ashe masa zai dawama akan wannan yanayin ba canji. In dai yanayi ne na masifa, wutan jahannama, idan aka ce mutum zai zauna har abada babu ranar karewa, to abun tashi hankalin ya kai makura. Amma duk azabar idan aka ce a'a na shekaru kaza ne, to wahalar kawai a fara, za a wayi gari kuma an zo an kammala. To tunda ko haka ne, Allah Maɗaukakin sarki ce duk wani zalunci hukuncinsa na da sauƙi, amma zalunci na kafirci hukuncinsa yana da tsanani. Don haka Allah yana kiran mu mu guji kafirci, mu nisanci kafirci. Duk abin da zai kusantar da kai kafirci ka nisance shi. Menene abin da zai kusantar da kai kafirci? Jibintuwa zuwa ga kafuri. Matuƙar kana jibintuwa zuwa ga kafuri, kana mu'amala da shi, kana zama da shi, ka amince masa, kai ne kake tare da shi, ka ‘ya'yanka tare da shi, komai naka tare da shi, to wannan ke nuna cewa kana kusantar kafurci, kai hattara. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. A kwana a tashi, in dai kana ta'amuli da su, kana hulɗa da su na ƙud da ƙud, to kana kusantar da kai kanka zuwa ga kafirci. Allah kuma ya yi gargaɗi ya ce kada ka yadda ka kusanci kafirci, hatsarinsa na da girman gaske. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga kafirci, Allah ya nisantar da mu daga kafirci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kusantar da mu zuwa ga imani da ayyukan imani. Za mu dasa aya a nan, abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.